صلى الله عليك يا أبا عبد الله. صلى الله عليك يا ابن رسول الله. صلى الله عليك أيها الشهيد. صلى الله عليك سيد الشهداء. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أنصار الحسين ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ci gaba da waɗannan lakcoci namu a cikin waɗannan ranaku 10 na Muharram, wannan shekara ta 1441, shekara ta 2020 miladiya. Yau muna 2 ga wata na Muharram. Akwai abubuwa da yawa waɗanda a rayuwa a kowane lokaci mutum ya kamata ya tsaya ya yi tuntuntuni dangane da su. A jiya mun yi alkawarin cewa wannan shekarar za mu yi magana ne akan abubuwa masu muhimmanci da suka shafi rayuwarmu ta yau da gobe. Mun yi magana ko kuma muƙaddima akan cewa insha Allahu maganar da za mu yi abubuwa guda uku shine zalunci, azzalumi da wanda ake zalunta. To insha Allah yau maganarmu za ta fi ƙarfi ne akan zalunci. Da Allah magana akan zalunci, musamman ma'anar zalunci, ba kamar yadda da dama ake tunani da kace zalunci akwai abin da yake shiga kwakwalwar mutum, Duk wani abu wanda ka ce an yi zalunci a nan, ana zalunci a can, za a yi zalunci a nan, duk abin da ɗan adam zai yi tunani a ƙwaƙwalwarsa bisa yadda muka saba jin al'amura na wannan kalma ta zalunci, sai mu ɗauka mu ce, a to ai abu kaza ake nufi. To akwai kuma nau'o'i na zalunci shi kansa, da kuma abubuwan da shi kansa zaluncin yake tattare da su na mummunan ainihin wani abu da zai ainihin haifar wa mutum wanda yake ya ɗamfaru da ainihin shi zaluncin kansa. To idan muka dubi abubuwan da malamai suke bayani dangane da zalunci, ba kamar yadda kamar na faɗa muka saba jin da mun ce zalunci aka ce a wani ai ya yi zalunci, abin da zai zo mu shine za mu ce a ya yi zalunci, wato ya cuci wani, ko ya cinye masa haƙƙi, ko ya tauye masa haƙƙi. Ana zancen zalunci za ka ji an faɗi wannan. Amma idan muka dubi ayoyin Alƙur'ani, muka kuma koma zuwa ga hadisai daban-daban, ko kuma hatta muka koma zuwa ga malamai masana a ɓangaren da kuma masana lugga, za mu ga cewa zalunci ma'anarsa ta shige yadda mu muke ɗauka muna ɗorawa a cikin ƙwaƙwalenmu, muke tunanin cewa shi kaɗai ne zalunci. Saboda haka yanzu misali idan muka koma zuwa ga malaman lugga, za mu ga cewa akwai magana ta me ma'anar zalunci. Ragib Isfahani a littafinsa Mufradatu Alfazul Qur'an yana kawo mana ma'anar zalunci, sai yake cewa az-zulm, wato zalunci, ya'ani wad'u shay fi ghairi mawdi'ihi, sanya wani abu a wani guri wanda ba gurinsa ba. Shi ne yake cewa wannan sanya abun a gurin da ba gurinsa ba, wad'u shay fi ghairi mawdu'ihi al-mukhtass bihi, gurin da aka keɓance aka ce wannan abu lallai gurinsa shine kaza, to kai sai ka zo sai ka sanya shi ba a wannan gurin da aka ce a sanya wannan abun ba. To in kai haka shine kai zalunci. Shine malamin ke cewa imma bi nuqsanin aw bi ziyadatin, wannan sanya abu a gurin da ba nasa ba, ko ka rage masa gurin, ko kuma ka ɗora shi ka ƙara masa gurin da ya cancanta a ɗora shi. Misali a ce hawa hawa ne kamar na hawan bene, misali matakala ta bene, akwai matakala ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar. Sai aka ce wannan abun gurin da ya cancanta a ɗora shi shine a matakala ta uku, shine gurinsa wanda aka keɓe masa aka ce tabbas a nan za a sa shi. To aka baka, kai da ka taho za ka ɗora, sai ka ɗora shi a matakala ta biyu, kaga ka rage masa daraja kenan, tunda an ce a sa shi a matakala ta uku ne, to ka yi zalunci. Ko kuma da ka zo sai ka tsallake matakala ta ukun ka ɗora shi a matakala ta huɗu, to kaga ka shige gona da iri, nan ma ba gurinsa ba ne, ba na aka ce ka sa shi ba. To kaga kai aka kai ma ka yi zalunci, saboda cewa aka yi a sa shi a matakala ta uku. Shine abin da malamin yake so ya nuna mana dangane da ma'anar zalunci a lugga, ga malaman ainihin lugga. Saboda haka cewa imma bi nuqsanin aw bi ziyada wa imma bi udulin an waqtihi wa makanihi, ko kuma canja masa, karkatar da shi daga makanihi, gurin da ya kamata ya kasance, au zamanihi, ko kuma lokacin da ya kamata a ce ga inda ya tabbata a lokaci kaza. To canjawa da karkatar da shi daga gurinsa ko kuma daga ainihin zamanin da ya kamata a ce a gurin yake, sai ka ainihin karkatar da shi, Duk wannan malamin yi cewa shi ne ake nufi da zalunci. To a dunkule, idan muka dubi abin da su malaman lugha suka tabbatar mana a matsayin ma'anar zalunci, to wannan ya tabbatar da cewa kenan ashe zalunci bayan da mu kurin da an ci zalunci za mu ɗauka shi kenan tauye haƙƙin wane, tauye haƙƙin wance, tauye haƙƙin wannan. Dangane da inda malamai suka ainihin rarraba zalunci, wannan wanda yake ƙwaƙwalwarmu shine suke ce masa azulmul ijtima'i, zalunci na zamantakewa. Mafi yawanmu da mun yi amfanin kalmar zalunci, abin da muke ɗaukowa shine zulmul ijtima'i, shine zalunci na yanayi na zamantakewa. Za mu zo gare shi insha Allah, sai mun shigo ɓangaren rarrabe-rarraben zalunci. To a nan ne za mu tantance wannan wani irin nau'i ne na zalunci, wannan kuma wani irin nau'i ne na zalunci. To waɗannan duk suna daga cikin al'amura waɗanda ya kamata mu fara fahimta, domin al'amari idan baka shakhasa akan menene ma kake son kai magana ba, to sau da dama mutane sai su cakuɗa abubuwa su kasa tantance wanne ne ma ake so a yi magana a kansa. Yanzu muna fito da haƙiƙanin meye ma ma'anar zalunci. To gashi wani abu wanda muka fahimta, ashe sanya abu a gurin da ya dace da shi da aka keɓance masa adalci ne kenan. Amma duk lokacin da ka cire wani abu daga gurin da bai cancanta, daga gurin da ya cancanta da shi, ka ɗora shi a gurin da bai cancanta ba, wannan kuma ya shafi abubuwa daban-daban, ba gurin wai ɗaukan abu da ɗora shi ba, hatta al'umma. Yanzu inda muke, shi wannan akwai wani guri da ya cancanta ya kasance a cikin al'umma, kai kuma saboda wani abu na bukatun kanka sai ka zo ka cire shi. Kamar misali ne a cikin al'amura na gwamnati ko kuma aiki na ofis, wannan ya yi karatu mai zurfi, ya je ya yi karatu, ya samu digirin farko, digiri na biyu, digirin digirgir, ya zo aka ba shi aiki, aka ɗora shi akan wani mukami. Wancan kwata-kwata sakandare ya yi, amma ɗan uwanka ne, sai kuma sai ka zama shugaba a wannan gurin ofis ɗin, sai ka ɗauko wancan ɗan sakandare ɗin saboda ɗan uwanka ne, sai ka ɗora shi akan wani mukamin da wancan wanda ya digirin digirgir ya kamata ya zama a wannan gurin, sai ka ɗauko shi ka dawo da shi ƙasa, sai ka ɗauko wancan ɗan uwan naka da ya sakandare sai ka ɗora shi akan wannan. Wannan zalunci ɗaya daga cikin haƙiƙanin zalunci, wannan shine zalunci. To irin waɗannan abubuwan suna faruwa, ko kuma shi wanda ya cancanta ɗin ga gurin da ya tabbas ya kamata a tabbatar a nan gurin yake, amma akwai wani mukami a can sama wanda bai cance shi ba. Yana da digirin digirgir, amma abin da ya karanta shine ilmin iktisad, wani ilimi ya karanta na tattalin arziki. Can kuma waccan kujerar ta sama ana so ne a ɗora mutumin da ya karanta ilimin sadarwa, irtibatat, ulumul irtibatat. Saboda haka sai ka ɗauko shi ka ɗora shi akan can, bai san komai dangane da wannan abun ba. In kai haka shi ma ka yi zalunci, domin abin da ka ɗauke shi ka kai shi wannan gurin ba wannan gurin ya cancanta ba. Wannan abubuwa da dama sukan faru. Wannan misali ne hatta a cikin gida tsakanin iyali. Allah ya baka 'ya'ya da yawa, wannan yana son karatu, yana ba da lokacinsa, yana abubuwan duk da ake so, yana bin Allah sau da kafa, yana abubuwa, amma la'alla akwai wani abu saboda mahaifiyarsa ba ta gidan, wannan sauran 'ya'yanka mahaifiyar na gidan, sai kake tirsasa wancan wanda shi yake yin al'amuran da ya dace a cikin rayuwa, kake mai da shi kaskantacce, kana ɗaukaka waɗancan. Duk 'ya'yanka ne ba, amma in kai haka ka yi zalunci. Shi ma ɗaya daga cikin al'amura na zalunci. Ga su nan, ga su nan, ga su nan. Domin fassara wannan abin da wannan malamin ya faɗa a ma'anar menene ake nufi da zalunci, wannan duk suna ciki. Saboda haka malamin ya mana wannan bayanin Idan muka kuma dawo kan al'amura na haƙiƙanin fitra ta insan, ta ɗan adam, ke cewa shi zalunci wani abu ne wanda yake ya saba wa fitra ta ɗan adam. Domin fitra ɗin ɗan adam baki ɗaya ta ginu ne a bisa maili, karkatuwa, ila kulli khairin wattaba'ud an kulli sharri. Duk wani wanda kace yaya fitra ɗinsa take, yanda Allah ya halicci ɗan adam, Ubangiji ya halicci mutum ne a cikin fitra ɗinsa ya kasance mai karkatuwa zuwa ga dukkan wani abu na alheri. Wannan ita ce fitra ɗin ɗan adam, in haka Allah ya halicci ɗan adam. Fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha. Wannan shine abin da Allah ya halicci ɗan adam akai. Almail ila alkhair, laysa faqat ila alkhair, almai ila kulli khair. Duk wani abu da aka ce alheri ne, ɗan adam a bisa fitrarsa zaka ga yana karkatuwa zuwa ga wannan alheri din. Wattaba'ud an kulli sharrin, duk wani abu da aka ce wannan sharri ne, zaka ga mutum yana guje masa. Wannan haka aka halicci dukkan wannan adam, haka Ubangiji ya dora mu, fitra din mu kenan. To a duk lokacin da ka ga wani yana karkaduwa zuwa sharri, yana yin nisa daga al'amura na alkhairi, to wannan yana kai kansa cikin wani abu na zalunci, domin yana zaluntar kansa. Me yasa? Saboda yana kaucewa fitra. Kaucewa fitra ɗin da aka ɗora ka a kai, akwai asbab, dalilai da dama. Wasu lokutan akwai dalilan tarbiyya, irin tarbiyyar da mutum ya samu a gurin da ya tashi, ko iyayensa ɗin, ko bi'a society da yake rayuwa. Akwai al'amura na tarbiyyar da ya taso da ita. Wannan tarbiyyar takan karkatar da shi daga bin dukkan wani alheri, sai ya zama ya karkata zuwa bin sharri. To wannan ya karkace daga abin da yake akan fitararsa zuwa wani abu wanda ba na fitararsa ba. To wannan ma wani nau'i ne na zalunci, shi ma yana daga cikin al'amura na zalunci. Wasu lokutan ba tarbiyya ba ce, son zuciya. Son zuciya yakan sa mutum ya karkace, ya bar alheri, ya kamo wani hanya, wata hanya, wani tafarki wanda yake na sharri. Duk waɗannan suna daga cikin al'amura waɗanda suke sanya mutum ya kama hanya wacce take tattare da zalunci. In an yi zancen zalunci, duk waɗannan wasu nau'o'i ne na zalunci wanda yake tattare da ɗan adam. Saboda haka za mu iya cewa a dunkule, shi zalunci wani al'amari ne wanda yake saɓanin fitra ta ɗan adam. Gaba ɗaya zalunci ya saɓa wa fitra ta ɗan adam, fitra ɗin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ainihin samar da ɗan adam a kanta. To zalunci ya saɓa wa dukkan wani abu na ainihin fitra ɗin ɗan adam. Saboda haka waɗannan al'amura duk idan mutum ya tunani a cikinsu, zai ga cewa ashe ainihin tushen zalunci ba shi ne asali a rayuwa ba. Tushe na zalunci yana ɓamfaruwa ne ga shi ɗan adam kansa bisa kaucewa fitra wadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya samar da shi a kanta. Wannan yana daga cikin al'amura ɗin da yake tabbatacce a cikin rayuwarmu ta yau da gobe. To wannan duk wani mai son ya fahimci hakikanin mai fitra ko kuma mai zalunci, to zalunci abu ne da ya saba fitra ta ɗan adam baki ɗaya. Idan muka zo misali, za mu dubi wani bayani da Luqmanul Hakim yake gaya wa ɗansa. Ya zo a cikin Suratul Luqman, aya ta 13. Luqmanul Hakim yana cewa ga ɗansa: Bismillahirrahmanirrahim. Ya bunayya la tushrik Billah. إن الشرك لظلم عظيم. Luqman al-Hakim yake gaya wa ɗansa, ya bunayya, ya kai ɗana, la tushrik billah, kada ka yi shirka, kada ka haɗa wani wajen bauta, ka haɗa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin bauta da waninsa, kar ka yi haka. Luqman al-Hakim ɗansa yake ba wannan wata tarbiyya ta asasi wadda dukkan wani uba ya kamata ya ba wa ɗansa tarbiyya ta asali, shine mai shine ya ɗora shi akan tauhidi, ya ga cewa tabbas bai bi wani abu saɓanin tauhidi ba. To abinda Luqman al-Hakim ya fara gaya wa ɗansa kenan, la tushrik billah. To domin ya nuna masa ita shirkan nan da nake cewa kada ka yi, menene matsalar? Sai yake cewa da shi, inna shirka, domin ita shirka, la zulmun azim, lallai tabbas shirka zalunci ne mai girma. Zalunci, wannan shine mahallin shahi, zulmun azim. A cikin zaluncin ma akwai zulm wanda yake ƙarami kenan, akwai kuma zalunci wanda yake mai girman gaske. To ƙololuwan shirka, a ƙololuwan zalunci shine shirka. In kana neman ƙololuwa na zalunci, to shine shirka. Saboda haka shi Luqmanul Hakim yake cewa da ɗansa, kar kai wannan. To amma tambayar shine, menene dalilin da ya sa shi zalunci a cikin irin wannan al'amari aka kawo cewa dukkan wani nau'i musamman na shirka ya zama babban zalunci? Me dalili? Domin idan muka koma baya a cikin bayaninmu da muka yi, mun ce akwai inda malaman ainihin lugga suka tabbatar da wannan bayani, hatta sauran malamai masana ainihin al'amura na zamantakewa, cewa wadu'u shay fi makanihi al-mukhtassu bihi, sanya abu a gurinsa da ya kasance an keɓance shi don shi. In ku ka ɗanki wani abu ka sanya shi ba a gurinsa da ya kamata ya zama ba, to ka yi zalunci. Saboda haka ashe shirka ta saba wa mai, ta saba wa tauhidi, domin kai an halicce ka ne domin ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika la. Abinda Allah ta'ala ya halicci ɗan adam ya zo duniya yi, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, domin kurin su zo su bauta min. Allah ta'ala ya ce dalilin da yasa ya halicci ɗan adam, mutum da aljan, shine don su zo su bauta masa. To ashe duk wannan shine, in kaga mutum ya zo duniya ya ba da lokacinsa, ya ba da dukkan abin da ya mallaka wajen bautar Allah wahdahu la sharika lahu, ya zama wahid, to ya zama mai adalci kenan, domin abin da aka kawo shi yake kenan. Amma in kaga mutum yana shirka, to ya ɗauki wani abu wanda ga gurin da ya kamata ya ɗora shi, ga inda ya kamata ya yi ibada, ga wanda ya kamata ya bautawa, sai ya ƙi, sai ya ɗauki wannan ibadar, wannan bautar, sai ya kai ta wani guri daban. To in mutum ya ɗauki abin da ya cancanta a nan ya kai shi wani guri daban, ya zama azzalimi, ya yi zalunci. To wannan shine hakikanin dalilin da ya sa shirka ta zama babban zalunci, domin babu haƙƙi mafi girma wanda ya fi komai haƙƙin Allah akan bayi mafi girma shine bauta masa. Haƙƙi ne na Ubangiji subhanahu wata'ala akan bayi baki ɗaya.
To a yayin da ka ɗauko wannan haƙƙin ka ɗora a kan wani daban ba Allah ba, haƙƙin da ke wuyanka ka ba wa Ubangiji wannan haƙƙin nasa. Bautarka ba za ta amfanar da Ubangiji da komai ba, rashin bautanka ba ta cutar da shi da komai ba, amma halittanka da ya yi haƙƙi ne a wuyanka ka bauta masa. Sai ka ce ba za ka bauta masa ba, sai ka biyo ka ɗauko waninsa ka ce shi za ka bauta. Wannan shirkan da kai, ka zama azzalimi, ka yi mafi girman zalunci. Shi yasa inna shirka la zulmun azim. Daga zalunci, nau'o'in zalunci suna da yawa. Saboda haka wannan shi ma wani misdaƙi ne na zalunci wanda mutum zai iya sa kansa a ciki. Shi yasa wani lokacin za ga cewa zalunci in mutum ya tashi zai yi shi, zai iya zama ya ɗauko wani abu kamar gunki ya sassaƙa ya ajiye, ya zo ya bauta wa gunki, kamar yadda Annabi Ibrahim alayhi salam ya zo ya bi gumaka ya kakkarya su, yana nuna cewa abin da kuke yi kun saba wa fitra. Wasu ba gunki suke bauta ba, son zuciya, son rai. Son rai shi kansa wani abu ne na zalunci, domin a duk lokacin da ga abin da Allah ke so, ga hanyar da Ubangiji ke so, ga abin da Ubangiji ya ɗora mutane a kai, sai son ranka ya hana ka, ka bi son ranka, ka ƙi bin abin da Ubangijin ke so, ka zama azzalimi. Saboda menene? Saboda ka karkatar da haƙiƙanin gurin da ya cancanta ka sanya wannan son ran naka, shine ka bi abin da Allah yake so, ka tirsasa zuciyanka ta bi abin da Allah yake so. Amma yayin da ka ɗauki wannan zuciyan ka ɗora ta akan bin wani abu wanda Allah baya so, ka zama azzalimi, ka yi zalunci. Waɗannan duk suna daga cikin al'amura ɗin da Ubangiji subhanahu wata'ala a kowane lokaci yake son ɗan adam kada ya zama yana bin zalunci. In ku ba za ka bi zalunci ba, to mafi girman al'amari shine sai ka dawo, sai ka ɗauki al'amura na fitra wanda aka ɗora ka a kai. Fitratallahi allati fataran nasa alaiha. Wannan ka zo ka bi abin da Allah ta'ala ya ɗora mutane na fitra a kai, to shine sai ka kama hanyar tafarkin adalci. Domin abubuwa biyu ne, duk lokacin da mutum ya kasance ya ɗauki tafarki na zalunci, to fi ma labudda sun yi bankwana da tafarki na adalci, domin ba sa haɗuwa. Babu yanda za a yi mutum ya kasance yana bin tafarki na adalci ya kuma na bin tafarki na zalunci, ya haɗa abubuwa biyu, la la, babu yadda za a yi abubuwan nan biyu su haɗu tattare da ɗan adam. Wannan yana daga cikin al'amura. Saboda haka duk wani nau'i na fita daga asalin yadda Allah ya ɗora mutane fitra ɗin nan, duk wani nau'i na fita, fitan nan ka fita ne saboda kasawa ko kuma ka fita ne saboda ƙari akan inda Allah ya ɗora mutane, to duk wani fita, wannan fita daga fitra ɗin bi ziyadatin aw bi naqsin, wannan ya zama zalunci, bisa yadda malamai suka fassara mana menene haƙiƙanin zalunci. Ina fata al'amuran da muka bayyana ya fito mana fili haƙiƙanin in mun ce menene zalunci, me ake nufi da zalunci. Wannan duk bayani ne akan haƙiƙanin zalunci da yadda al'amura suke tattare da zalunci, da yadda za mu fahimci haƙiƙanin yadda al'amura suke tafiya a rayuwarmu ta gobe. Saboda haka ashe kenan a duk lokacin da muka ce zalunci ne wannan al'amari, wancan abu zalunci ne, waɗannan abubuwa zalunci ne, an yi zalunci a nan, ana yin zalunci a can, to ya kamata mu dinga duban abun ta ɓangarori daban-daban. Ba kurin abin da da yake kwakwalwarmu da an ci zalunci mu dinga tunanin a ai an tauye haƙƙin wane ne, ko kuma an tauye haƙƙin wance ce, ko a ina, ba shi kaɗai ne zalunci ba. Wannan insha Allah a zamanmu na gobe za mu yi bayanin wannan nau'i nau'i na zalunci da dama. Kamar yadda na faɗa da farko, da ka ce zalunci, Abin da yake zuwa ƙwaƙwalwa shine azulmul ijtima'i, wanda shi kansa wannan yana da nasa misdaq da wasu abubuwa da suke tattare da shi, amma akwai sauran nau'i na zalunci. Yanzu a cikin bayanin da muka yau na ma'anar zalunci, mun fahimci cewa ashe zalunci yana da faɗi fiye da yadda mu muke tsammani, fiye da yadda muke ɗauka a da. Yana da faɗi. Mafi girman zalunci shine mutum ya karkace wa fitra ɗin da Allah ya sanya shi a kai. Haƙƙoƙin Ubangiji subhanahu wata'ala a wuyanka, ka kasance ka juya baya, ka ƙi ɗaukan wannan haƙƙin na Allah ta'ala ka ba shi shi Ubangiji, sai ka ɗauka ka ba waninsa. Shine wannan wasiyan Luqmanul Hakim ga ɗansa, la tushrik billah. Duk da cewa ba ainihin zama ne da za mu bayani akan shirka da nau'o'in shirka ba, amma dai a taƙaice dukkan wani nau'i na karkacewa fitra ɗin da Allah ya ɗora mutum wajen bin dokokin Ubangiji da bin abin da Allah ke so. Duk abin da kaga cewa nan Ubangiji yana son kaza, Ubangiji ga abin da yake buƙata, ga abin da yake so, to in kai waɗannan abubuwa ɗin ka zama adali. Duk lokacin da kaga cewa ka bi saɓanin abin da Allah ke so, to ka zama cikin wani wadi na zalunci. Wannan a taƙaice shine abin da za mu fahimta kuma abin da haƙiƙanin zalunci yake nufi. Insha Allahu a cikin zamanmu na gobe za mu shiga cikin bayani na nau'i nau'i na zalunci a cikin wannan al'amari. Sallallahu alaika ya Aba Abdullah wa alal arwahi allati hallat bayna yadayk. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر الأهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.